Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 107. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A haka Mujahid ya dawo ya same ta tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kai, ya tada mota ya bar wajen cin abincin. Har suka isa gida kuma bai ce mata komai ba ya fakin. Ya buɗe motar ya ɗau ledar abubuwan da ya siya ya fita. Ita dai binsa kawai ta yi da kallo tana goge hawayen idonta. Har ya tafi kuma ya da ya buɗe mata ƙofar motar. Yin fitowa ta yi ya juya ya wucewarsa. A hankali ta sauko daga mota ta rufe sannan ta wuce ciki a sanyaye. Kwanciya ta kan kujera gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Bayan kusan minti 30 Mujahid ya sauko ya kunna TV ya zauna falo. Juya masa baya Iman ta yi ta haɗe rai ya kalle ta ta gefen ido ya ci gaba da kallon shi. Har aka yi azahar Iman ta ƙi yarda magana ya haɗa ta da Mujahid. Tana kwance falon ta juya baya kan kujera sau biyu. Yana ce mata ta tashi ta ɗau ice cream ɗinta zai yi melt. Zai narke ta yi masa shiru. Shi ma kuma bai sake ce mata komai ba. Jin ya fita masallaci ta miƙe a hankali ta wuce ɗakinta. Ta gari ya canja zanin gado ya gyara ɗakin. Bathroom ta wuce ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa darduma tana idar da sallah. Ta sauka zuwa kicin ta ciro manyan indomi biyu a kwali. Ta wanke tukunya ta kunna gas ta ɗaura ruwa. Tana gama dafa indomin ne ta juye babban plate ta fito. Zaune ta ga Mujahid a falo ya bi ta da ido ta haɗe rai ta wuce sama ta cinye indomin tas. Sannan ta kwanta nan da nan bacci ya ɗauke ta. Har dare Iman bata sauko ba duk da yunwa da take ji sosai. Tana fitowa wanka bayan isha ta ga ledar abinci ajiye a ɗakin. Riga kawai ta tsira bayan ta goge jiki ta zauna ta buɗe ledan ta ga jalof ne har takeaway biyu. Kowanne da babbar kaza a ciki sai drink da bottle water. Sai da ta kusa cinye gaba ɗaya sannan ta miƙe da ƙyar ta tafi bathroom ta wanke bakinta. Ta fito ta feshe jikinta da turare ta kashe wuta. Ta kwanta ta lumshe ido. Bayan kusan awa ɗaya aka buɗe ƙofar ɗakin. Mujahid ya shigo tana ji ta juyowa balle ta buɗe ido. Ya ƙaraso kan gadon ya zauna gefen ta murya can ƙasa ya ce Iman. Shiru ta bata ce komai ba ya hau saman gadon ya kwanta gefen ta ya ce, ki gaya min meye matsalar ki. A taƙaice ta ce ba ni da wata matsala. Ɗago ta ta fashe mishi da kuka shiru yana kallon ta. Bayan 'yan sakanni a hankali ba ki son zaman mu tare ko? Bayan 'yan sakanni a hankali ya ce ba ki son zaman mu tare har yanzu ko Iman? To shi kenan har yanzu deal ɗinmu na nan. Ki haifa min yara guda biyar. Sai in sawwaƙe miki in koma gun ki koma gun wanda kika gani ɗazu kike share ni. Amma barin gaya miki ba zan ɗauki wannan ba. Ki dinga min shiru saboda kin ga tsohon saurayinki. Bayan haka ni ba ni na hana shi aurenki ba. Ina gida aka kira ni na zo gida aka gaya min an aura min ki. Miƙewa zaune Iman ta lokaci ɗaya hawaye ka idonta ta ce eh gaskiya ne. Baka sani ba aka aura maka ni. But kar ka manta ƙaddara ya hana Sadiq aure na. Na san shi ma ba da son ran shi ba. Kuma ni na san har in bar duniya ba zan taɓa samun masoyi na gaskiya irin shi ba. Ba zan sami mai so na zuciya ɗaya kamar Sadiq ba. Na san kuma da wuya hakan ya gogo a cikin zuciyata da wuri ba zan taɓa mantawa ba. Rikota Mujahid da cikin tsawa ya ce ba ki da hankali ko Iman? Da auren nawa da a kanki kike min magana.
Kike min wannan magana da auren nawa? Kike ce min ba za ki manta da Sadiq ba. Ba kya cikin hankalinki ko? Yana wuce ya kare maganar ta fashe da kuka ta ce, Me yasa zan manta da wanda ko da yaushe yake so na, ko da yaushe yana tare da ni? Don me zan mance wanda baya shakkar furta min kalmar so? Ko da yaushe yana gaya min yana so na bai ba tare da damuwa ba. Ina fatan Allah ya yafe min, amma ni na san da wuya in samu so irin wanda Sadiq ya yi min a rayuwa. Shiru Mujahid yana kallon ta da idanuwansa da suka sauya launi. Ta goge idonta ta juya masa baya ta kwanta tana shashsheka. Mujahid ya jinginar da kansa da gado ya lumshe ido bayan wani lokaci ya buɗe. Yana kallon dawowa ya kusa da ita a hankali ya kwanta ya jawo ta jikin shi murya can ƙasa ya ce, Iman, har yanzu kina pretending cewa baki san ina son ki ba. Jin ta yi shiru ya lumshe ido cikin sanyin murya ya ce, Don baki san kanki ba nake son ki, san da ni kaina ban san irin shi ba. Ban san kuma san da na fara ba, ko da yaushe mafarki na na rayu da ke a matsayin mata. Kuma uwar ‘ya'yana Iman na san kin san ina son ki, san da duk duniya bayan iyayenki babu mai miki irin shi. Baki min adalci ba da kika ce min. Baki sani ba don na san kin sani. Kawai dai kina nuna cewa kamar baki damu ba ne. Kina tunanin babu aure a tsakaninmu kamar yadda kika sa ma kanki wannan tunani. Me yasa baki taɓa zama kin yi nazarin? Me yasa da cikin ƙannena na fi damuwa da lamarin ki ba? Me yasa baki tunanin dalilin da yasa na mayar da ke wacce na fi so ba? Na san kin san komai Iman shekaru 2 da suka gabata. Umma ce ta zama katanga a tsakaninmu. Kika ga na daina kula ki, amma ba wai a san raina ba. Sai dai duk da haka kullum kina raina, kuma duk ranar da ban ganki ba bana jin daɗi. Saboda inna nake tafiya fat ɗinta zauna a lokacin saboda ke. Kina tunanin saboda ita nake zuwa ɓangaren ta? Ko da yaushe ina kula da ke Iman ina zuwa ne don kawai in ganki, in tabbatar kina lafiya. I love you, ina son ki tun baki san kanki ba Iman. Sanda nake miki ina ga na Ammi kaɗai ne zai fi nawa da na rasa ki Iman. Da ban san halin da zan shiga ba. Duk da a lokacin ma na cire rai da ke, ban taɓa zaton za ki zama tawa ba gaba ɗaya. Daren da na fallasa miki sirrin zuciyata yanda nake tunanin za ki fahimta sai kika mayar da ni mahaukaci. Kika nuna san baki gane abin da nake nufi ba. Baki gane inda na dosa ba kuma ni na san kin gane Iman. Kawai dai kina yi ne kamar baki sani ba. Dama kuma tun kina ƙarama haka kike ki san abu amma ki kamar baki sani ba. Jin Hassanan ta ki cewa kuma ya sa Mujahid ya leƙa fuskarta a hankali. Murmushi ya ga tana yi suna da ido cikin duhu ta yi saurin rufe fuskarta cike da shagwaɓa. Ta ce ni ba na so. Ya lumshe ido ya rungume ta sosai ya ce, ki gaya min me yasa kika dinga wasa da hankalina. Murya can ƙasa ta ce saboda kai ma hakan kai mun kuma kana da girman kai. Girman kai ne ya hana ka fito ka gaya min. Zaro ido yana kallon ta bai san lokacin da ya dariya ba ya ce, in gaya miki ina son ki ki daina kula ni Iman, komai fa sai ki ce yaya ne. Ta shige jikinsa ta ce to ni ban taɓa ganin inda yaya zai ce ya auri ƙanwarsa ba sai a kanka. Yana murmushi ya shafa cikinta ya ce gashi kin gani kuwa har da sakamako ma. Turo baki tai ta ce ka ƙyale ni ya lumshe ido yana shakar ƙamshin gashinta. A hankali ta ce to yau sai ka gaya min inda ka kai min wayar da Sadiq ya siya min. Yana murmushi sosai ya ce yana can gida. Idan na koma zan kai ma inna ta dinga waya da shi idan za ta iya. Ta ɗago kai tana kallon shi ta ce ai na san kai ka ɗauke dama wallahi. Haɗe bakin shi ya yi da nata. A wannan daren kamar wancan daren da ya zuba mata magani a drink. Duk sai da Mujahid ya fallasa ma Iman gaba ɗaya sirrin da ke zuciyar shi. Ta ce ai na sani kawai dai Ina sharewa ne saboda kana so na shi yasa. Inna ce take ta buga musu ƙofa a fusace. Ta ce ni dai duk wanda ya wulaƙanta ni kanshi ya wulaƙanta duniya da lahira. Dan ba banza nake ba. Ta yaya za a bar ni a gantale bakin shegen ƙofa tun ɗazu nake ta aikin kwankwasawa ƙofa ba ta arziki ba. Mujahid na murmushi ya buɗe ƙofar ya ce to mu mun ce ki zo mana da sassafe ne. Balle a barki a gantale bangaje shi ta kusa yi. Ta shige falon fuska ɗaure ya bi ta da kallo yana dariya. Ta cire hijabin jikinta ta ninke ta ajiye tana ƙare ma falon kallo ta ce, idan ba dai ya zama min dole in duba jikata ba uwar me zai kawo ni gantalallen gidanka Mujahid, me kake bani? Wallahi albarkacin Iman na zo gidan nan yau don ubanta ya min abin da har in mutu ba zan manta ba. Ya riƙe ni da kyau, ka tafi ka kira min ita in ga jikata in kama hanya in wucewa ta. Ya dawo kusa da ita ya zauna yana murmushi ya ce o ni ba jikanki ba ne. Ta daga hannu sama da sauri ta ce a'a ba ruwana da wannan zancen. Uban me dama na haɗa da kai. Ya miƙe ce in kira miki ita kina ganin ta ki tashi ki bar wan gidana. Dama kar in sa mai gadi ya fitar da ke. Bai jira cewar ta bai wuce sama zaune ya tadda Iman gefen gado tana kallon ƙofar ɗakin. Ita kanta bata san irin kwanciyar da hankalinta ya ba jin muryar Inna don gaba ɗaya tunaninta Safina ce kamar yadda ya ce mata. Ya ƙarasa ɗakin ya zauna gefenta ta ɗauke kai murmushi ya juyo da fuskar ta hankali ya ce, ki sauko ku gaisa da kishiyarki. Yana faɗin haka ya miƙe ya kama hannunta suna isa ƙofar ɗakin ya ce, ko in ɗauke ki? Ta haɗe rai ta ce saboda me? Ɗaukar ta ya yi kamar ta zaro ido ta riƙe shi ta ce, yaya ba na so da gaske ka ajiye ni please. Bai saurare ta ba suka sauka downstairs. Inna na ganin su ta yi waje da ido ta miƙe da sauri ta ce na shiga uku. Me ya same ta Mujahid? Iman na ƙoƙarin sauka ta ce don Allah ya ka ajiye ni please. Ajiye ta yi bayan sun shigo falon yana kallon ƙwayar idonta. Turo baki ta tana sauke rigarta da ya tattare. Inna ta koma ta zauna ta yi tagumi Iman ta ƙara sagunta tana murmushi. Ta zauna kusa da ita ta shige jikinta ta ce sannu da zuwa Inna. Inna ta tura ta daga jikinta ta ce a gaskiya Iman baki halina ba ko kaɗan. Kwata-kwata baki da jan aji. Haka kawai mutumi bai miki lefe ba ki dinga shigewa jikinsa. Salon ya cuce ki ya kai ki ya baro ki. Ko da ke ma aikin gama ya gama, me amfanin ɗaukan ki da yanzu? Sosai ta ba Mujahid da ya zauna yana kallon ta dariya. Iman dai bata ce komai ba Inna ta nuna ta da yatsa ta ce, wato duk abubuwan da nake gaya miki baki ji kenan ko? Iman ta turo baki ta ce, ni na ce miki ban ji ba ne. Inna ta matsa daga kusa da ita ta ce ba ruwana, idan ba ni ɗin ba dama waye zai gaya miki gaskiyar da zai miki amfani? Bukar da Amadu da matansu duk sun lalace babu tsoron Allah. Kuma a gaskiya ni dai ban ba ƙarya ba na fito gida yunwa nake ji. Miƙewa Iman ta yi ta nufi kicin tana tafiya a hankali Inna ta yi mutsi-mutsi da ido tana binta da kallo ta ce, me ya samu kafar kuma? Mujahid ya miƙe ya isa kusa da ita ya duka daidai gabanta ya ce, ke dai kin fiye sa ido, ina ruwanki da abin da ya samu kafarta? Sakin baki ta yi tana bin Iman da kallo har ta shige kicin. Ya miƙe yana murmushi ya bi bayanta zuwa kicin ɗin. Tsaye tana tara ruwa a kwano ya isa kusa da ita ya ce me zaki yi? Bata juyo ba ta ce baka ji ba? Ta ce bata yi breakfast ba. Ya jawo ta jikinsa murya can ƙasa ya ce za ki iya tana shaƙar ƙamshinsa ta yi shiru. Sai kuma ta gyaɗa masa kai ta ce daga haka ta ce eh. Daga haka ta janye jikinta ta ɗebo dankali da ta hau ferewa. Ya duka yana kallon ta shi ya taimaka mata ta gama soye-soye. Kawai dai yana sa mata ido don ya tabbatar tana lafiya.
Tana ɗaura su kan tire rungume ta ta baya sosai gabanta ya faɗi. Tana ƙoƙarin barin wajen ta ce ba na so yaya. Murya can ƙasa ya ce ba ki sani. Matsawa ta yi daga kusa da shi ta haɗe rai. Ya dinga kallonta yana murmushi shi ya ɗau breakfast ɗin ya fita falo. Zaune ta da Inna tana kan kujera tana ta zuba gyangyaɗi. Ya dariya ya isa kusa da ita ya ajiye tire ɗin hannunsa ya ce, mutum ba zai tsaya gida ya yi bacci ba kawai ya zo gidan mutane da sassafe ya yi gyangyaɗi. Da sauri ta buɗe ido bai jira cewar ta ya koma kicin tare da Iman da take fitowa suka dawo falon. Gaba ɗaya ta ƙi yarda ta kalli Inna, Inna dai sai kallon su take da gefen ido tana buɗe madara har suka wuce sama. Sannan ta gyaɗa kai ta ce ikon Allah da ƙyar idan 'yar nan ta buka ba jarababbiya ba ce. Gefen gado Mujahid ya sa Iman ta zauna. Ya duka gabanta yana kallonta ya ce, to me za ki ci? Ta ɗauke kai ta ce sai an jima. Ya miƙe ya ce to okay ina zuwa. Fita ya ɗakin ta bi shi da kallo ba ɗau lokaci bai dawo da laptop ɗin shi da waya. Ya zauna gefenta ya jawo ta jikinsa ya ce, ina fatan dai ba ki jin ciwo ko ina yanzu. Kai kawai ta gyaɗa mashi ya ci gaba da abin da yake a laptop. Idonta na kan laptop ɗin sun fi minti 20 a haka. Wayarsa ya fara ringing a tare suka kalli wayar sunan Safina ne ya fito a sikirin ɗin. Iman ta dinga kallon wayar babu ko kifta shi kansa Mujahid kallon wayar yake. Can ya sa wayar a silent kiran ya maida idon shi kan laptop. Kira uku ya shigo wayarsa na Safina bayan na farko. Daga ƙarshe kife wayar Mujahid ya ci gaba da aikin da yake. Can kuma ya miƙe ɗau laptop ɗin da wayarsa yana kallon Iman da ta yi kwanciyar ta ya ce, bari in tafi wajen Inna ba ta ce komai ba, ya nufi ƙofa ya fita. Miƙewa zaune ta yi ta bi shi da kallo haka nan ta ji gabanta na faɗuwa. Ya fita da kusan minti 10 sai ga Inna ta shigo ɗakin. Ta riƙe yaɓa ta ce, shi Mujahid ɗin ne ya ce miki kar ku sauko ƙasa ku bar ni ni ɗaya a falo kamar shegiyar mayya ko? Iman ta ce ba ya sauka ba shi Inna cike da masifa ta ce, ya sauka ina ni kaɗai raina a falo kamar tsohuwar mayya. Dama wallahi sai da Ahmad ya ce kada in je naƙi to gashi dai an wulaƙanta musu ni dama abin da ya guda kenan ni ce ba na jin magana. Iman ta sauko daga saman gadon ta marairaice ta ce inna fa ni kaina ke min ciwo shi yasa na zo na kwanta. Wallahi na zata yana falo inna ta kulle ƙofar ta ƙaraso kan gadon. Murya can ƙasa ta ce ai ba kya bin abin da nake gaya miki shi yasa hakan take faruwa da ke. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi Mujahid ya shigo. Inna ta ce to Ahmadu dai ya ce kada in daɗe haka kawai kada in ɓata ran ɗana bari in je Iman insha Allahu jibi zan zo. Hankali Iman ta ce inna ki bari da yamma mana. Inna ta ce a'a haka kawai wa gare ni da zai gaya min gaskiya banda Ahmadu ga Bukar ya zama abin da ya zama. Daga haka ta nufi ƙofa Iman ta miƙe ta ƙi yarda ta kalli Mujahid da ke kallon su ta bi bayan Inna. Murmushi Mujahid ya bi bayan su ya ce to ni ba za a yi min sallamar ba. Inna na sauka stairs ta kamar ba ta ji shi ba. Iman na biye da ita tsaye gansa balkoni Inna na mata magana ƙasa-ƙasa. Tana ganin sa ta yi shiru ta fara tafiya tana cewa to ni na tafi Iman. Allah Ubangiji ya miki albarka aikin cika min ciki. Dariya ta bashi sosai ya bi ta ya kamo hannunta ya ce to mu je in ajiye ki a gida in na sai ni ma ki samun albarka. Ta taɓa baki ba ta dai ce komai ba. Iman dai na tsaye har ya buɗe mata backseat inna ta kalli Iman ta ce fatan dai duk kin ji abubuwan da na gaya miki ko? Iman ta gyaɗa kai. A hankali Mujahid ya ce ɗauko hijabin ki mu je mu ajiye ta. Ita kamar bata ji shi ba ta juya ta koma ciki. Tana tsaye a falo har ta ji fitar motarsa a compound.
Sai da ta ji mai gadi ya kulle gate sannan ta wuce sama abinta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.